Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce muka tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim ya kasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri. Kuma alhamdulillah a cikin wannan shiri yanzu haka muna tare da Comrade Bello Basi Fage. Comrade, mune maka barka zuwa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
Sai kuma lauyan nan mai zaman kansa, Barista Umar Usman Ɗanbaito. Barista, mune maka barka da zuwa cikin shirin ɗaurin ɓoye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Har ila yau kuma akwai Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad, amma ya ɗan yi balaguro, amma dai duk da haka za a ɗan ji muryarsa nan gaba a wasu batutuwa.
Ya shigo Ya shigo virtual.
Ya shigo virtually.
Virtual. Yau ya shigo, ya yi koyi da manyan Najeriya ko?
To ai shi ma babban Najeriya ne.
Ta Zoom zai zo ko da babban giwa ce ai. Ta Zoom zai zo.
To Allah ya kyauta, Allah ya da shi lafiya.
Abu abu.
Kwamar Bello Basi Fage.
Haji Muzammil.
Ya al'amuran ƙasa suke ciki?
To ƙasa ga ta Haji Muzammil, ƙasa sai dai addu'a kawai, ga abubuwa nan suna ta faruwa, ba ƙasa ba har ya jihohi ma zaka ga ana ta koke-koke.
Na'am.
Na zo na tadda waɗansu mutane da na zo a ofis ɗinka suna ta ƙorafi, na so in ɗan shiga cikin maganar, kuma na ga abin da suke tattaunawa kamar abu ne mai mahimmanci wanda ya kamata a ce gwamnatin jihar Kano ta tsaya ta dubi wannan al'amarin. Koke-koke ne yayi yawa, Muzammil, daga ma'aikatu da dama, duk da kasancewar na san ka sani, kawai dai na ɗan fika zaƙewa ne ne wuf na karɓi bayanin da gojen ka kai ya kamata a ce ka fara buɗe taro da wannan bayanin. Koke-koke ne yayi yawa a jihar Kano na waɗanda suke aiki shekara aru aru, Muzammil, waɗanda gwamnatin jihar Kano ta ɗauke su aiki amma kuma ba permanent ko kuma na dindindin ba, an ba su aiki na wannan da ake kira da na ɗan lokaci, casual ko?
Casual, eh.
Casual. Kuma suna ta kuka cewa an ɗauke su aiki wajen shekara 15, Muzammil, kuma ana ba wa mutum abin da bai wuce naira 15,000 a wata ba. Waɗansu su ma zaka ga sun yi karatu mai amfani wanda kuma yana da tasiri matuƙar gaske. Kuma abin da ya ban mamaki, Muzammil, tun da ka sani na sani mun tattauna tare da kai, a manya-manyan ma'aikatu masu mahimmanci waɗanda suna da tasiri a wajen gudanar da al'amura, waɗanda ana da buƙatar mutane masu irin waɗannan profession ɗin, to amma sai ka tadda mutum gashi wani injiniya ne, Muzammil, wani zaka tadda shi architect ne, har ma da ma ban sani ba, barista, Ministry of Justice suna ɗaukar casual? Dan ban ga lauyoyi ba a nan.
Ba a
Ok, to amma kaga na san dai asibiti suna ɗauka, ka gane, tunda naga akwai ma'aikatan asibiti a cikin Ministry of Health da sauransu.
So Ministry of Health kenan.
So zaka tadda, Muzammil, mutum yana aiki a shekara 15 kuma a casual, kuma ana biyan shi abin da bai wuce naira 15,000 ba, kuma a ma'aikata mai mahimmanci, misali a ce a ma'aikatar lafiya ko kuma a ma'aikatar kula da tsare-tsaren birane na jihar Kano ko kuma a ma'aikatar ayyuka ko kuma a ma'aikatar ƙasa, ka gane ko? To zaka je ka tadda mutum yana aiki a babban ofis kuma ana bashi abin da bai kai naira 15,000 ba.
A ɓangaren malamai ma fa ma
A ɓangaren malaman makaranta. To Muzammil, da Allah ina kake tunanin cewa zaka samu abin da ya kamata a ƙarƙashin wannan aikin? Kar ka manta aikin gwamnati shine jigon gudanar da al'amuran al'umma a kowace irin gwamnati. Babu dalili da zaka ɗau mutum aiki kana bashi abin da kai da kanka ka yadda ba zai ishe shi ba, kuma kana tunanin kullum ya zo ya ma wannan aikin. To ai ya kamata kai kanka ma ka tsaya ka tambayi kanka cewa anya babu wata matsala a cikin wannan al'amarin, Muzammil? Ni duk lokacin da na ba mutum aiki, idan na ga na biya shi abin da bai kamata ba, ina tambaye kaina anya ko babu wani ɗaurin ɓoye a cikin aikin nan? Ya kamata gwamnatin Kano ta tsaya ta duba. Kuma akwai abubuwan da suke fitowa suke nuna cewa kamar gwamnatin Kano ta yanzu da ta zo ta ɗauki waɗansu ma'aikatan su ma a wannan kujerar ta casual, amma kuma su an fito da an ƙara faɗaɗa abin, kusan akwai adalci sama da da ana ba su naira 45,000, Muzammil. Amma kuma na baya, maimakon a tafi da adalcin gabaki ɗaya, ya kasance waɗanda suke aiki shekara aru aru kafin zuwan wannan gwamnatin an haɗa hancin abin da ake biyan su da wancan, ana ba su naira su ma 40,000 ɗin da wani abu. Ina ganin wannan shine adalci. Kuma in za a tsaya a dubi wanda aka ɗauka yau, adalci shine a kalli wanda aka ɗauka shekaran jiya da jiya, su ya kamata a fara lura da albashinsu sama da wanda aka ɗauka yau. Abu na biyu, Muzammil, a ɗan ƙwarya-ƙwaryan binciken da na yi a irin waɗannan ma'aikatan, Muzammil, babu wata ma'aikata a jihar Kano wacce take da ma'aikata kaso 60 cikin 100 da take da buƙata. Babu ma'aikatan da take buƙata a ce ta wadata, kowane department ya wadace ta, za su je su gudanar da aikin gwamnati yadda ake da buƙata, aikin al'umma. Muzammil, bana jin akwai ma'aikata ko wata hukuma a jihar Kano wacce take da kaso 60 na ma'aikata cikin 100 da take da buƙata. A cikin kaso 60 ɗin nan fa ana maganar, Muzammil, wajen kaso 30, kaga fiye da rabi kenan, su ne casual ɗin nan. To ta ya kake tunanin abubuwa su tafi yadda ya kamata a tsari na gudanar da gwamnati? Ni na ganin ya kamata mai girma gwamna a kalli wannan tsarin kuma a tsaya a masa duba na musamman. Ma'aikatu manya-manya musamman masu muhimmanci, kaga yanzu ana ta koke-koken irin gine-gine waɗanda suka saba, rushe-rushe, abubuwa da iri-iri, irin waɗannan KNUPDA ɗin nan, works, land, har ma harkar lafiya da sauran harkar ilimi.
Harkar ilimi fa.
Ya kamata a ce da an duba, ka gane ko?
Eh.
A tausaya dai gaskiya, mutum yana aiki shekara 10 da iyali ana ba shi 15,000, ni ina ganin ya saba da daidai a wannan tsarin gaskiya.
To shirin ɗaurin ɓoye na kira ga mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Na ga yana da ƙoƙarin yin ayyukan jin kai da tausayawa al'umma. Allah ya sa zai waiwayi wayannan mutane a saka su cikin wannan jin kai na mai girma gwamna. A dube su tunda mutanen Kano ne. Ubangiji Allah ya sa su shiga cikin lemar jin kan gwamna, su ma a duba su, a ƙara musu albashi, kuma a tabbatar musu da ofa ɗinsu. Amin summa amin. To ina ga mu fara da sauran batutuwa. Makon da ya gabata mun tattauna akan abun da ya shafi harkokin mai, da yadda aka ƙara kuɗin mai, da yadda kamfanin man Dangote ya fara sayarwa amma ya ce ba shi zai wa mai farashi ba. Kamfanin NNPC ne zai yi. Har ma a cikin satin nan muka ji gwamnatin tarayya tana cewa ita ba ita take da hurumi ta tirsasa NNPC ko shi Dangote su sai da mai a kaza ba, domin zaman kansu suke. In ji gwamnatin tarayya a cikin satin nan ta faɗi wannan. NNPC zaman kansa yake tunda an yi dokan nan an ba shi damar cin gashin kansa. Haka ita ma ko kuma shi ma Dangote an ba shi dama yi abin da yake so, duk abin da suke so, kasuwa ta yi abin nan ɗinta. To kuma kwatsam sai muka ji a wata hira da aka yi da Alhaji Aliko Dangote yana cewa yana kira ga gwamnatin tarayya ta janye tallafin mai gaba ɗaya, wanda wasu suke hasashe idan fa aka bi shawarar nan ta Dangote, lita mai fa za ta iya koma naira 1,800, kuma gashi man na gida ne aka bashi Dangoten. Kamar yadda aka faɗa.
To bari ɗan ma gyara kafin kai nisa.
Eh.
Litan mai in aka bi waccan shawarar tasa, ba maganar 1,800 ake ba, ba wani mutum da zai ce ma ga iyaka yadda za ta tsaya.
To.
Ka gane ko? Ci gaba.
To kuma gashi shi kansa Dangote man nan na Najeriya a Najeriya ake bashi. An ce za a siyan masa shi a naira. Sannan kuma inda ya je matatar ba a karɓa ko kwandalarsa haraji. Amma yana zuwa yana ba da wannan shawara. Comrade, ban san ya kuka kalli wannan shawara ta Dangote ba da ku da al'ummar Najeriya.
To da farko dai Muzammil, ni ban taɓa yin mamaki ba akan shi Aliko ya ba wa ita gwamnatin tarayya shawarar cewa ta ƙara kuɗin man fetur, saboda ba magana tallafi ake ba, magana ake ta ƙarin farashin man fetur. Ban taɓa tunanin wai Aliko zan tunanin wata magana daga bakinsa bayan wannan ba. Kamar kai ne yanzu ka ce min kafin ka taho daga gida ka ci abinci, ai kaga ba zan yi mamaki ba, dama ai ka ci. To dan Aliko ya ce gwamnatin tarayya ta ƙara farashin man fetur ko kuma a cire wani abu wanda ni da kai da duk wanda yake bibiyar al'amuran yau da kullum ya san dabarbarin dabaru ne ake bi ta bayan fage wajen a ga ta ƙarfin tsiya an shigo da shi, shine tallafi. Tallafi a wani irin tallafi?
Sai abin mamaki shine da kake cewa ba ga abin mamaki ba. Ai an sallame shi, yayi matata, ana bashi mai. To menene kuma misali sai ya biya ci a cire wa talaka tallafi?
Tunaninka da tunanina, kai kake kallon Najeriya da kuɗinta a matsayin kuɗi wanda naira ɗaya daidai take da naira ɗaya. Su sun daɗe da wuce wannan tunanin. Su yanzu ba sa kallon kuɗin Najeriya a mazaunin kuɗin Najeriya. Suna kallon al'amuran da yake gudanuwa a Najeriya da haɗa hancin shi da dalar Amurka. Ka fahimci me nake nufi? Shin me isa ake ƙoƙari a ga cewa ana yin abubuwa a cikin Najeriya? Ai dan ƙasa ta dogara da kanta, ko da kuɗinta ya karye, wannan karayar kuɗin baya shafar commodity ɗin da ake samar da su a cikin ƙasa. Ka fahimta? To mu kuma saboda Najeriya, in ka lura da gwamnati da 'yan kasuwar da ake mu'amala da su wajen gudanar da irin wannan al'amuran, dukkaninsu san makal ne, tsare-tsaren su na gudanar da mulki ba wai suna yin shi ba ne don talaka. Sai ya kasance abin da ake fita da a je a siyo a waje, in aka dawo ana yin sa a Najeriya, sai ka gama gundama na wajen, saboda ɗan ƙasar baya samun sauƙin da yake samu, saboda waɗanda suke da wannan damar da za su zo su kafa wannan business ɗin sun riga sun yi dollarizing ɗin economy ɗin ƙasar da kuma kuɗin ƙasar. Ka fahimci me nake nufi? Duk wanda ya kalli tsare-tsaren Aliko da cinikin Aliko da bayanan Aliko waɗanda suke fitowa daga ma'aikatansa ko kuma irin kamfanonuwansa da sauransu, zaka ji kullum suna maganar dala dala. Shi karan kansa yana maganar dala. A siminti yana maganar dala. Ka kalli siminti gabaki ɗaya, raw material na siminti, Mozambique, wajen kaso 90 da wani abu na Najeriya ne. Ka gane?
Kayan da ake haɗa simintin kaso 90 cikin 100 a Najeriya ake samun su.
Na Najeriya To amma da kunne na taɓa ji yana magana lokacin da ana korafin siminti ya tsada, da dala suke auna kaza kaza. Kaga amfani da ake da kayan cikin gida a samar da shi a cikin gida bai da amfani, saboda gwamnati ba ta yin aikin ta na samar da daidaito tsakanin 'yan kasuwa da al'umma. Ka fahimci me nake nufi? To irin su Aliko ban taɓa zaton wai talaka zai samu sassauci daidai da musƙala zaratan dan sun samu wata dama a ƙarƙashi ba. Kamar yadda ban taɓa ganin ba ka gane wani abu, duk wannan maganar ajiye ta.
Amma gashi gidan man sun ce ba a layi.
Ka gane ko? Ban taba zaton cewa talaka wai zai samu sassauci a ƙarƙashin wani tsari da Aliko ya ba, kamar yadda ban taba ganin wani mutum ko mace ko namiji wanda tallafinsa kai tsaye yake zuwa ga talaka ya amfana, talaka na ƙasa wanda ya je ƙasa ƙasa irin mahaifiyarsa. Ka gane ko? Ai ka san duk wanda yake Kano ya san ba wani tallafi na wani ɗan adam ko mace ko namiji wanda yake zuwa kan talaka kai tsaye a yi shi shekara 40 baya in ba mahaifiyarsa ba. Ka gane ko? To haka ba mu taɓa zaton shi kuma zai fito da tsarin da zai taɓa talaka ba. Ka gane me nake nufi? Ka gane yadda bayanin yake ko?
Wannan bayanin naka dai mu je gaba, mu ci gaba dai.
Yes, Ai kaga yanzu misali, ai kaga Hajiya Mariya, ai kaga tana tausayin na ƙasa. Kowa ya sani Hajiya Mariya duk abin da za ta yi sai ta tabbatar cewa talakan talak wanda yake neman me zai ci shi zai amfana. Kar ka manta an taɓa lokacin da ta rinka raban zakka makarantu makarantu. Kaga ya amfana da arzikinta, bana jin cewa akwai wani talaka.
Akalla shekaru 27 haka baya.
Yes, an amfana duk kusan wanda duk kake zuwa makaranta ya amfana. Ka gane ko? To mu mun so a ce arzikinsa yana amfanar al'umma kamar yadda na mahaifiyarsa yake amfanar al'umma, Muzammil. Irin waɗannan abubuwan, ka kalli yadda 'yan Najeriya suka haɗu, Muzammil, suka rinka nuna wa gwamnati yatsa a daidai lokacin da ake tunanin akwai wata maƙarƙashiya da ake masa, duk da kasancewa mutane irin mu mun san cewa duk tafiya iri ɗaya ce, Muzammil. Babu wani dalili da hankali zai yarda da shi da zai sa a ce a tace man fetur a Najeriya, Muzammil, ko kuma in ba zalunci ba, Muzammil, in ba zalunci ba a tace man fetur a Najeriya ko kuma a haƙo man fetur a Najeriya a saida shi da farashin da ake saida dala. Duk wannan maganar naira ake saida shi ko dala, manta, renin hankali ne. Ko da naira
Eh, gaske ne an ce 1 ga watan Oktoba za a fara sayar masa da naira.
da Allah Muzammil, da Allah Muzammil, a ɗaurta teburin ɗaurin ɓoye muke mu duk wani ko da ɗaurin butan malam mutum ne muna iya yiwa mu gane. Nake ji yadda mutanen nan suke tafi da gwamnati kamar blueprint ne na ɗaurin ɓoye. Duk abin da yake faruwa a ɗaurin ɓoye mun daɗe da gaya wa mutane. Duk wani maganar wai dala za a saida da dala, za a saida da naira, na gaya maka cewa ƙololuwar renin wayo ne da ake yi wa ƙwaƙwalen al'umma. Muzammil, ka dube ni ka ce za ka saida ƙasa da farashin ko kuma ƙasa kaso 50 ƙasa da farashin da ake saida wa 'yan kasuwar duniya. Shine magana ta hankali. Ba wai za ka saida da naira ko dala ba. Ka ɗauka kana saida baras ɗaya dala ɗaya, kana saida 'yan kasuwar duniya, sai ka ce to za ka saida da naira amma za ka saida baras ɗaya naira 1,600. Me bambanci? Ka gane me nake nufi? Duk magana ɗaya ce, da naira da dala da ka saida farashi ɗaya ne, kuma kai amfani da canjin dala to naira ka saida. Saboda haka a kalli talakan Najeriya wai a rinka gaya masa wai za a saida da dala, za a saida da naira, rainin wayo ne. Abin da za a ce za a saida ƙasa da kaso 50 da abin da ake saidawa a ƙasashen waje.
Menene hikimar dole sai an kwatanta kuɗin da shi farashin da dala?
Shi ne ka gane cewa yanzu mun dawo mulkin mallaka wanda ko da Turawan yamma ba su yi mana ba. Na gaya ma kai kake kallon kuɗinka a mazaunin kuɗinka, kake kallon naira a mazaunin naira. Yanzu bari baka wani misali. Ka taɓa ganin ɗan Amerika yana biyan ma'aikaci dala 10,000 sai ya ce ai idan ya canza dala 10,000 a Najeriya ya tashi kuɗaɗe ne masu yawa, wajen miliyan 1 ne, wajen kaza ne, saboda haka kuɗin sun yawa zai dawo da shi daidai da farashin Najeriya. Ka fahimci me nake nufi?
A can America kenan.
Ka gane me nake nufi? Ka fahimci me nake nufi? Ai saboda shi ya yadda shi mutum ne, ya yadda ƙasarsa ƙasa ce, ya yadda arzikinsa nasa ne, ya yadda kuɗin ƙasarsa kuɗin ƙasarsa ne.
Kuɗin ƙasarsa kuɗin ƙasarsa ne. Na wata ƙasar ba nasa ba ne.
Ka gane ko? To ai shine mulkin mallakar. Ka gane kuɗinka an yi amfani da wani dabaru na tattalin arziki an mai da shi ƙasa. Sannan kuma an ɗaga darajar kuɗin wani mutum wanda kuma dole da shi ake haɗa ka saboda kai an raina ka. Saboda dokokin ƙasarka da kai ba a ɗauke su dokoki ba. Saboda ita kanta gwamnati ita ce custodian na dokokinmu kuma ita take fara karya su. Ka gane ko? Yau ya zama a Najeriya ba a jin kunyar mutum kullum ya rinka magana dala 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 dala. Yanzu bari mu ɗauko maka wani misali. Wannan sharrin a zamanin Buhari aka zauna aka fara kiwon shi aka kyankyashe shi a daidai lokacin da aka buɗe wa 'yan jari hujja ƙofa ƙofa su zo su kafa ma'aikatan sarrafa shinkafa a Najeriya.
Amma dan abincin ya samu ne.
No, ba haka ba ne. Noma ya kamata a ce an ƙarfafa. Ba wai a'a duk manta a wannan an raba kuɗi dai, an raba waɗanda ake so kuɗi.
Ai ya kashe kuɗi a noma, comrade.
Ka gane ko? Ba wani tsari da ya tartibi akan noma. Ai na sha faɗa. In kana son ka ga tartibin tsari akan noma, ka je kai gugulin ya Saudiya take mechanized farming. Shine noma na tsakani da Allah. Abin da aka yi zamanin Buhari rainin wayo ne da wasan kwaikwayo. Mu daina wani yaudarar kanmu. Ba wani noma da ya ƙarfafa. Ina jin wani shugaban custom ne ko na Katsina yana magana cewa yanzu muna sarrafa shinkafa a gida, muna menene mai kyau. Me amfanin ta? Me amfanin ta?
Na ga wata sanarwa ma ana ce ana so a hana shigo da shinkafan ma da abinci gaba ɗaya.
Ka gane wani abu, Muzammil? Ka gane? Kana ji? Kana ji? Wace riba ina zuwa?
Sai na gida.
Wace riba aka samu dan ana sarrafa shinkafa a Najeriya? Musifa muka samu. Saboda waɗannan 'yan kasuwar da suke sarrafa shinkafa ba manoma ba ne. Amma sun yi amfani da wannan damar suna zuwa su siye abincin manoma tun a gona. Sai ya kasance, Muzammil, idan zaka sai da buhu ɗaya ₦10,000 na shinkafa. Samfarera take ko menene ban sani ba. Shi wancan mai sarrafawa dan yana da buƙata zai amfani da kuɗi ya siye, ko da ya tashi ya kai 20,000 20 za su siye.
Aje.
Idan suka siye za su ajiye, abincin zai karanci, dole ya tsada. Saboda haka su manoman maimakon idan suka sarrafa abincin suka noma su saida wa al'umma a siya da sauƙi, su wa'ancan masu sarrafawa su za su siya da tsada, su kuma al'umma su sarrafa shi su saida wa al'umma da tsada. Kaga abincin zai karanci a wajen manoma, kaga dole ya tsada.
Ga matsalar da aka faɗa a cikin shirin nan.
Ka fahimci me nake nufi? Kaga da gangan gwamnatin ina zuwa sauraron ni, kaga da gangan in gwamnatin Buhari da gaske take abin da ya kamata ta yi sai ta ƙarfafa harkar noma ba ishu na sarrafa shinkafa ba.
Ƙasashen Afirka suna zuwa Najeriya.
Saboda in ka ƙarfafa harkar sarrafa shinkafa ba noma ba, zai kasance ana amfani da wannan kuɗin na sarrafawa ana siya abincin da manoma za su saida wa al'umma. Saboda haka dole ya karanci da ƙarshe ya tsada. Suna da hankali, sun sani duk wannan abin da suke, wallahi Muzammil, da gangan suke yin shi, sun sani duk magana ce ta azurta wasu. To haka idan ka dawo ka haɗa hancin wannan al'amarin da man fetur, man fetur.
Ɗin Najeriya ne, amma ana son yadda aka saida wa mutumin da ya zo daga Birtaniya zai siya, yadda aka saida wa mutumin da ya zo daga Amerika zai siya, to haka za a saida wa talakan Najeriya ya sha. Babu wani bambanci.
Wai shi abincin da ake noma a Najeriya, me yasa gwamnati yadda ta hana shigo da abinci, me yasa ba za ta yi doka kuma ta hana fita da shi ba?
To ai ka gane.
Da abinci ƙasa kuma ana fita da shi.
Yanzu bari baka wani misali. Gwamnatin da take so wai kar a rinka fita a siyo abinci a gida, ita ce a lokacin da ta yi shutdown refineries ɗin mu gabaki ɗaya suka daina aiki, ya zama na 100% man da ake a Najeriya da goje ake shigowa da shi. Wannan aikin hankali ne? Kuɗin da ake fita a siyo shinkafa ya kai kuɗin da ake fita a siyo man fetur?
Wato ba shinkafa za a hana shigo da ita ba, mai za a hana shigo da shi.
Inda gaske suke ita bace.
Ai na gida.
Ai ka gane ba, ai na gida. Ai ka gane issue na shinkafa a zamanin Buhari ba wani ci gaba da aka samu. Yan jari hujja aka daure wa gindi, aka ba su kuɗin ƙasa, suka yi amfani da wannan damar suka yi kuɗi. Ai zarge-zarge sun yawa. Akwai yan uwa da abokanan arziki a cikin harkar waɗanda sun zama multi-billionaires. Ka gane ko? Shi sa ni a fahimta ta ba a taɓa mulki da ya daure wa yan jari hujja gindi suka samu kuɗi ba irin wannan gwamnati. Shi ya jefa ƙasar nan cikin musifa, Muzammil. Ka gane ko? Issue na Aliko, mu dawo kan magana shi, bana so mu debating. Ka gane ko? Su yanzu abin da su Aliko suke so ya zama na cewa an ban musu wuƙa da nama a wannan harka 100%, sun ci karansu babu babbaka. Sun ci karansu babu babbaka.
Kasuwa ce a ce ka kare babu baka kwamar.
To dan me ba zai ci karansa babu babbaka ba? Dala biliyan 19, Muzammil. Dala biliyan 19 kusan duk arzikinsa ya fidda. Ni fito wani ɓangaren fa ina tare da shi. Arzikinsa gabaki ɗaya ya fidda, Muzammil. Ya je ya gina matatan
Ya ce a zan yi tallafin man fetur, kana tare da shi?
A'a, ba ka gane wani abu na ce maka ta wani ɓangaren. Ka gane ko? Ta wani ɓangaren na ce maka. Ai menene
Ka yadda ya sa dukiyarsa gaba ɗaya ya amfani da damar da zai ya sake fito da kuɗin ko ta yaya
Ai ina zuwa. Ina zuwa. Ai daidai yake da an saida masa ƙasar. Ai economy na Najeriya gabaki ɗaya in ka lura ai ya dogara ne da man fetur. Ai daidai yake da an saida masa ƙasar. Ka gane ko? Ina so fa ka gane wannan abin da Aliko yayi. Kuɗin da aka sace a harkar man fetur a Najeriya, Muzammil, za a iya yin wannan refinery din daga 99 kawo yanzu za a iya yin refinery din Aliko guda 10. Guda 10.
Irin ta.
Yes, dala biliyan 1 da miliyan 500 ake kashewa matatan mai ɗaya kuɗin running cost da bata tace kwankwala tuku guda ɗaya, Muzammil.
Kuɗin yi mata kwaskwarima.
Kwaskwarima, running cost, kuma bata tace komai.
Kwaskwarima, eh. Da gyara.
To ka ƙirga ka gani daga 99 kawo yanzu. Na sha faɗa a teburin nan, fasaha ta tace man fetur, Muzammil, ba wani technology ba ne wanda za a ce, ka gane ko, wani extraordinary fasaha wacce ta gagaru. Wallahi Muzammil, ai ba sai na tsaya ma rantsuwa ba. Dan daba a bakin teku zaka gan shi da yan matatan shi yana kunna mata wuta yayi ta.
A can kudancin Najeriya.
Ai, normal separation technique ne, ai na sha faɗa a teburin nan. Ka gane ko? Suna tacewa kullum, ba za ka ji ana rigima da su ba. An kona matatun mai a bakin wajen guda 100. Ku je ku same ku rinka ba su suna tacewa, suna zuwa suna saida muku. Ka gane ko? Na kai ma ba wani technology ba ne mai tashi mai tarin wa. Duk wanda ya chemistry ya san separation technique. Temperature by temperature man fetur ɗin nan yake fita. Ba wani dalili. Allah ya mana arzikin nan namu ne, arzikin mu ne, arzikin mu ne. Dan me za a gaya mana cewa mutumin da ya tawo ya tafiya ya tawo daga America ya zo ya sai man fetur aka saida masa a dala 70 da wani abu? Haka zaka sha, Muzammil. Haka dan Najeriya zaka sha. Ta duniya ba inda ake
Yanzu kai baka tare da Dangote akan wannan shawara ta.
Ka gane wani abu, shi Dangote dama ai na faɗa a teburin nan, Aliko bai fayi matatarsa dan talaka ba. Ka fahimci wannan maganar, yayi matatarsa ne dan ya nemi kuɗi kuma dan ya samu kuɗi, ba dan ya tausaya wa kowa ba. Saboda haka Ai ba wai na sani ba.
Ta yaya aka kasan wannan?
In zaka ce ta aka yi na san wannan, Muzammil, Aliko fa yayi harkar kasuwancin siminti a Najeriya, yayi na taki a Najeriya, duk muna Najeriya nan kuma muna bibiya al'amuran yau da kullum. Daidai gwargwado mun san abin da Aliko yake saidawa. Idan sauƙi talaka yake samu a ƙarƙashin wannan, zaka ce sauƙi talaka zai samu a harkar man fetur. Saboda haka kasuwan man fetur da su Aliko suka shigo ciki, talaka ya ɗaura ɗamarar ji a jikinsa idan aka ba su damar da suke nema.
To.
Damar da suke nema shine a ban musu wuƙa da nama da cinya, su yanki inda ransu yake so.
Allah ya kyauta.
Ka gane ko? Su yanki inda ransu yake so.
Allah ya kyauta.
Ka gane, shi isa ni na sha faɗi gaya maka cewa mutum ya me zan ce ya yaudari kansa in ya tunanin samun sassauci a wannan. Kuma ka gane wani abu, ita gwamnatin mahaukaciya ce, abin da za ta iya yi, abin da kowa zai iya yi, suka yadda ya zo ya saka kuɗin sa yayi, za su ɗaga mai kafa su ma?
Allah ya kyauta.
Kuma ka gane wani abu, ai ya kamata ba ni ne Aliko ya fito ya gaya wa al'umma a nawa ake saida masa mai. Duk da kasancewar wannan magana bata shafi al'umma ba, wannan magana ta shafi ɗaurewa Ka gane wani abu?
A tunda za a siyan musu mana, za a siyan al'umma ta shafe
Ka gane wani abu da a'a, shi ta wannan maganar ta ɓangaren da bata shafi al'umma ba, ba ta shafi al'umma tsakanin su da Aliko ba ta fuskar saida mai, amma ta shafi al'umma ne ta hanyar Aliko yana ziga gwamnati akan fata gane fa yanzu nata ne 100%. Saboda haka waccan damar da Yake nema ya kamata a saka masa ita.
Allah ya kyauta.
Ai shugaban hukumar kula da harkar man fetur ai ya faɗa. Abin da Aliko yake so a ban masa, a hana kowa sabgan nan sai shi.
To.
Wato Muzammil, ni inda nake gode wa Allah a rayuwar nan, yadda mutum ya zo duniya ya tashi ya gansa a duniya, ya farka ya ga hannunsa, ya ga kafafuwarsa, ya gan shi yana tafiya, ba a yi shawara da kowa ba, haka zai farka ya ga ƙasa a kansa. Ba wanda zai shawara da shi, haka zai farka ya mutu.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Baran je ga barista Umar Usman Dan Baito dangane da wannan shawara da shi Alhaji Aliko Dangote ya bayar cewa yana shawartar gwamnatin tarayya cewa ta janye tallafin mai gaba ɗaya, a daina maganarsa. Barista, ya ka kalli wannan shawara?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Ka san ran 24 ga watan a wannan Septemba da muke ciki, jaridar Sahara Reporters ta rawaito cewa Alhaji Aliko Dangote ya ƙara zargar kamfanin man fetur na NNPCL. Ka gane ko, da yaudarar 'yan Najeriya da ba su sanarwa ko kuma faɗar abin da ike misleading, kamar yanzu ga hakikanin lamari, in an tashi a gaya maka abin da ike ƙarya.
Kalaman yaudara.
Akan farashin man fetur. Ka fuskanta ko, wannan sabon farashin man fetur da NNPCL ta fito da shi, wanda farashin man fetur ya ƙara tsallan baɗake daga farashin da NNPCL take siyarwa a gidajen manta na naira 620 zuwa naira 999 a jihar Kano. Ka gane ko? Ka san su kamfanin NNPCL sun faɗi wajen naira 800 da 'yan kai cewa haka Aliko Dangote yake siyan musu da man fetur. To, a wannan interview da aka yi da Alhaji Aliko Dangote, da farko ya ƙaryata cewa ita NNPCL farashin da ta gaya wa 'yan Najeriya cewa haka ike sayan musu da man fetur, to ba haka gaskiyar lamari yake ba. Akwai man na fetur da suka siyo daga ƙasashen waje. Akwai wanda suka ce sun fara siya a wajensa, ka fuskanta ko, da dala Amurka.
A gurinsa.
Eh, sai sati mai kama ran 1 ga watan Oktoba za su fara biyayya ga umarnin shugaban ƙasa da ice su dinga siyan masa da naira, ka gane ko? To sai Aliko Dangote a wannan hira da inda aka rawaito cewa yana cewa a janye tallafin man fetur, sai ice to duk da haka man da kamfanin NNPCL ta siya a wajensa, to in ka haɗa hancin farashin da abin da suke siyowa a ƙasashen waje, to nasa akwai ragin tsakanin kaso 15%. Kamar a ce al misali yanzu da suka ce naira 1,000 ba naira 1, to ka fuskanta ko, to akan inda suka saro man fetur ɗin a wajensa, to suna da ragin tsakanin 150 ko 200 a cikin duk naira 1,000.
1,000. Naira 200.
Wanda suka siya a wajensa ya fi abin da suke siyowa a Turai arha.
Ya sayan musu da arha fiye da yadda ake sayan musu a
Kamar fiye da inda suke siyowa a Turai.
Amma kuma sai farashin da na Turan da na Dangoten da ya sayan musu duk ya zama ɗaya.
Suka ƙara kai.
Suka ƙara.
Suka ƙara kafin yanzu.
Ita NNPC ɗin nan.
NNPCL a tasoshinsu duk inda ka je kafin su yi wannan mahaukacin ƙarin, ka gane, farashin man fetur suna sai da shi naira 620 duk lita ɗaya. Yanzu kuma i koma naira 1,000 ba naira 10 a farashin da za a dinga sayarwa a nan Kano.
A wasu jihohin kuma wasu da 100. Wasu da
To saboda haka idan ka kalla shi ɗan Najeriya akan issue ɗin wannan subsidy, ni na kyautata Alhaji Aliko Dangote zato akan wannan abin. Ahmad Bola Tinubu ranar da aka rantsar da shi, daga ranar ice maganar subsidy ta ƙare.
Ya faɗa babu.
Babu, yana kuma faɗa 'yan Najeriya gaba ɗaya suka shiga masifar tsadar rayuwar man fetur. Ka fuskanta ko, wata 3 baya mai magana da yawun Ahmad Bola Tinubu ya ƙara fitowa ya tabbatar wa da duniya cewa babu maganar tallafin man fetur, ya ƙare. Akwai jarida online newspaper Cable, ka gane, ran 19 ga watan August, ka gane ko, na shekara 2023, shekarar da ta wuce, ka gane ko, ta yi rahoton cewa har yanzu fa ana sake biyan subsidy.
To.
Ka fuskanta ko, take cewa a wannan lokacin shugaban ƙasa ya ba da directive cewa riba da aka ci, ka fuskanta ko, a yi amfani da wannan ribar ta waccan shekarar wajen biyan subsidy, an dawo da subsidy. Ka gane ko, NNPC ta ƙara tsalle, ka fuskanta, ta ce ƙarya ne, babu subsidy. Daga bayan 'yan awanni ta zo ta ce akwai tiriliyan 7 da biliyan 800, ka gane ko, da aka ba ta umarni ta biya subsidy. To saboda haka idan ka kalli duk waɗannan abubuwan ka haɗa su waje ɗaya.
To har yau ƙarya ake yi wa 'yan Najeriya, ana zaluntar 'yan Najeriya, ana cutar 'yan Najeriya, ana ƙara sa su a cikin masifa da sunan subsidy.
Ba barista, ban katse ka ba. Ni da kai mun san da akwai. Me isa yake da akwai? Mutanen nan fa sun gaya mana cewa dala suke canza da naira su je su siyo mana. Haka ne? Naira nan an karya darajar ta, dalar nan ta yi sama. Nairar da za a da buƙata a je a siyo man ta karu ko bata karu ba? Ka fahimci me nake nufi? Shi yasa ka ji na sha faɗa a teburin nan, a ƙarƙashin tsarin akwalan takun da suka ɗora ƙasar nan daga shekara ta 2015 kawo yanzu, akwai tallafi a man Najeriya. Kuma wannan tsarin a akwalan takun, shi Aliko da yake cewa a cire, shi ya san wannan tsarin, ya san haka yake.
Shugaban kasa ya ce ya janye tallafi.
Ka gane wani abu?
To kuma wani tallafi Aliko yake so a janye yanzu?
Na karya darajar naira. Ka gane wani abu, shi fa tallafin man fetur in za su kai lita naira 5,000 ba za su taɓa cire shi ba. Makami ne na ƙara wa talaka man fetur. Ka fahimci me nake nufi? Duk sanda aka cire za su kewaya su karya darajar naira. Just yar ba an karya ba. Ka gane me nake nufi? Ka gane me nake nufi, barista? Ka gane wani abu, shi Aliko ya san maganar fa ba za ta taɓa karewa ba. Ai in wannan wasan kwaikwayon gaskiya ne, tun daga shekara ta 2016 Buhari shi ya fara zuwa ya ce ya cire tallafin man fetur. Ka fahimta? Ƙarshen gwamnatinsa suka kasa haƙuri, zalamar su ta sa suka da suka karya darajar naira. Me yasa? Saboda magana ta dawo. Tinubu da ya zo shi ma ya dora akan akwalan takun. Ka gane ko? Me isa ake sake zuwa? Ka gane, sau uku fa ana mana magana cire tallafin man fetur, sau uku. Ya kamata talaka fa ya gane. Tinubu ba shi ya fara cire man fetur ba, Buhari ne ya fara cirewa. In ban manta ba, a ranar 16 ga watan Julai ne na shekara ta 2016. Ya ce ya cire tallafin man fetur, man fetur ya tashi daga naira 87 zuwa 145. Haka aka yi. Ƙasar nan aka yi ta aka kyautata masa zato saboda ana tunanin cewa mutumin kirki ne mai tausayin talakan ƙasar nan. Ƙarshe kuma maganar tallafi ta sake dawowa, har mai ya tafi naira 540. Tambayi kanka ya aka yaka exchange rate. Ka gane ko? Aliko in tausayin talaka yake, zai gaya wa gwamnatin tarayya cewa ya kamata ta tirke naira. Shine magana ta gaskiya.
A dawo da darajar naira.
Tirke naira.
Ta daina sauka.
Ka gane ko? Ba dawo da daraja ba, su daure ta waje ɗaya.
Ta daina sauka.
Wannan tsarin da 'yan jari hujja suka ɗauko wa gwamnati, suka nuna mata cewa naira ta je ta siya wa kanta daraja, daidai yake da ka ɗauki buhun siminti ka ɗora a kan teku ka jira ya taso sama.
Wai, barista.
Ka gane ko? To haka mu gane, a akwalan takun da suka ɗora ƙasar nan, in man fetur zai kai naira 5,000, sai sun dawo sun karya darajar naira, kuma sai tallafi ya shigo ciki.
So barista.
To abin da za ka yi la'akari da shi, ka fuskanta ko? Idan kai la'akari da dukkan waɗannan abubuwan da suke faruwa, ai issue ɗin subsidy ya ƙare. Tunda dai ba sun ce 1 ga watan Oktoba, ka gane, sati ɗaya mai kamawa, duk man da za a siyo da Aliko Dangote don ya tace a siyar a Najeriya, da naira za a siyan masa.
Barista.
Kaga zancen neman dala ya ƙare.
Barista, ya haƙuri.
A number one ke.
A bari ya sauka, kuma bari ya sauka.
Zancen neman dala ya ƙare. Kuma in ba talaka ake son a cuta ba, mun ga abin da ya faru a Kenya. Kenya, ka fuskanta, in Najeriya sun shiga matsala iri ɗaya da ita 'yan Kenya akan tashin tsada albarkatun man fetur. Amma 'yan Kenya da suka fito suka fara wannan zanga-zanga, unceremoniously, ba tare da shiri ba, ƙasar Kenya ta shiga yarjejeniya da Saudi Arabia da Qatar cewa daga yau sai yau wannan farashin man fetur idawo cewa da kuɗinmu na Kenya za a dinga siyan mana a Saudiya.
Kenya ce.
Ba da dala ba.
Eh, an yadda dala.
Ba za a amfani da dala ba.
Saudiya ta yadda, Qatar ta yadda. To Najeriya ai duk tana
Ga ita wato wace ƙasa ce Qatar?
Qatar.
Da Saudiya za su sayarwa da Kenya mai, amma da kuɗin su.
Da kuɗin Kenya.
Ba da dala za a je siyowa ba.
Yawa, wanda kuma Najeriya al misali da tana son irin waɗannan ƙasashen, akwai ƙasashen da suke they are ready to sell. Ka fuskanta ko? Kawai abu ne na yarjejeniya, amma abu ne, ka gane ko, da ake ƙoƙarin shi talakan Najeriya ta kowace hanya sai an zalunce sai an jefa shi a talauci.
Barista. Wato ka zo wajen.
Yanzu zancen da nake maka, ka fuskanta ko, a halin da ake ciki a Najeriya, idan ka kalli tanadin da section 205 na Petroleum Industry Act ya tanada, ita kamfanin NNPCL ba shi da hurumi ko ta ƙasa ko ta sama isa wa ɗan Najeriya Farashin man fetur.
farashi.
Wannan abin da NNPC take yi cuta ce, zalunci ne, murkushe talaka ne. Haka kawai shugabannin NNPCL su wayi gari su ce farashin man fetur a Najeriya ya koma kaza. An ce market forces ne suke kawo.
Su suka siyar da man nan, wanda suka siyarwa kuma sai ya dawo musu, wai su za su faɗi yadda
Ka gane ko? Kuma market Haka aka ce dokar ta ce kasuwa ita za ta tantance farashin man fetur.
Hakan yana nufin kenan a yan kasuwa.
Ai abin da Bola Tinubu ya faɗa, ka gane ko, abin da ice bacin ya janye tallafin man fetur, to demand ɗin man fetur a Najeriya ya yi going drastically, ya yi going down drastically, ya sauka.
Ya sauka.
Ina ga ya koma lita miliyan 30 kadai ake sha.
Bukatun man fetur sun sauka.
Ka san ɗan Najeriya akwai lokacin da aka ce wajen lita miliyan 100 ake sha a rana, aka dawo miliyan 90. To shi kuma a ka'idar tattalin arziki, duk sa'ilin da demand ka fuskanta Buƙata siyan abu ya ragu, farashin neman sa ya ragu, farashin sa ƙasa zai yi.
Buƙatar abu. Sauƙi. Tunda ba a nema.
To in akwai gaskiya a maganar Bola Tinubu da cewa yanzu buƙatar da talakawa suke yi na man fetur ya yi going down drastically, da tuni farashin man fetur ya kare a Najeriya. To saboda haka idan ka kalla waɗanda suke at the helm of affairs, waɗanda su suke jagorancin yadda kasuwancin man fetur zai kasance a Najeriya, ka fuskanta ko, to su ne deliberately suke ɗaukar matakai da za su karya talaka.
Deliberately, da gangan.
Da gangan suke ɗaukan matakai da za su karya talaka, da za a sa purchasing power ɗin talaka kwata-kwata ta lalace. Yanzu idan ka tsaya ka kalla akan titi, wallahi abin ne tausayi yake ba. Za ka dinga ganin al'umma in daga kasuwa aka taso, kowa a ƙasa ke tafiya. The vast majority, su kansu baburan da samari suke yin haya, ka fuskanta ko, waɗanda suke ɗauke da man a ciki kaɗan ne suke iya shuttling ɗin zirga-zirga, saboda da yawa suna layin gidajen mai, da yawa suna ajiye, ba za su iya zuba man ba, saboda wani yana gudanar da business ɗin nasa a faɗuwa yake tashi.
Subhanallah.
To wani irin shugabanci ake yi wa al'umma? Shugabancin da zai zamanto shi talakan da kake son irayu rayuwarsa ta kyautata, ka fuskanta ko, kullum kunci da masifa kake ƙara
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta.
A barista, a issue na cewa zuwa Oktoba za a sayi masa man fetur da naira. Ai, na faɗa ɗazu.
Shi Dangote.
Wannan rainin wayo ne, Muzammil. Ba fa maganar nema ake a saida da naira ko da dala ba. A'a, za a sayar masa ƙasa da farashin da ake saida wa 'yan kasuwar duniya, kuma a tirsasa masa cewa dole ya saida wa 'yan ƙasa da sauƙi domin a samu sauƙi a cikin ƙasa.
Haka aka ce da farko?
A'a, ka gane, shine magana ta hankali.
Ko tambaya kai.
Shine magana ta hankali, ba wai maganar sayarwa in dala ko naira ba. Ka gane ko?
Ya siyar da sauƙi.
Wato ka fahimci me nake nufi. Mu nan yanzu ba da naira muke sayan man fetur ba da tsada. To ai da dala muke siya. Ai duk abin da kake yi yanzu a Najeriya da dala kake siya, da canjin dala kake siya. Saboda ne dala ake ninka maka kuɗin ta, duk sanda ta ƙara farashi aka karya darajar naira, a wannan farashin kake siya. To sai a ce sauƙi kake samu? Ai kaga ba sauƙi kake samu ba. Maganar ɗaya ce, Muzammil, ka gane ko? Shin za a saida masa ko kuma ma dan me a bashi kyauta mana? A ce ya tace ya nemi kuɗin kawai, cost of production, a saida wa 'yan ƙasa cikin sauƙi. Haka ne, arzikin Najeriya ne. A bashi kyauta, ka gane ko? Sannan bayan an bashi kyauta, inda gaske ne fa, wanda gwamnatin za ta iya. Kawai magana ɗaya ce, zarge-zarge da ake na cewa man fetur ɗin Najeriya na shekara da shekaru ba na Najeriya ba ne. Buhari ya saida shi tun kan ya sauka mulki. Inda gaske ne, gwamnatin nan ta fito ta ga 'yan Najeriya gaskiya, shine magana ta gaskiya, Musulmi. Ka gane ko?
Ana zargin man ba na Najeriya ba ne.
Ana zaton cewa man fetur ɗin Najeriya na shekaru da za su zo an riga an saida shi.
An sai wasu.
Ka gane ko ma wane ne an ciyo bashi, ka gane ko? An ciyo bashi ba a nan a teburin nan mun yi magana ba a baya, ka gane ko?
Kuma da man ake biya?
In maganar nan gaskiya ce, gwamnati ta fito ta ga 'yan Najeriya gaskiya cewa arzikinmu na shekara kaza Buhari ya saida shi. Ka gane ko?
Sai an je lokacin za a-
Sai an je lokacin, ka gane ko? Manazarta za su yi wa gwamnatin uzuri, amma in ba haka ba, zarge-zargen da ake da cewa akwai haɗin baki tsakanin tsohuwar gwamnati da wannan gaskiya ne. Kuma dabarbarin dabaru nan da ake zuwa da shi, kamar an ɗau 'yan Najeriya ba san abin da suke ba. Farashin dala da naira duk ɗaya ne.
Allah ya kyauta.
In har a farashi guda za a sayar. Ka gane, man fetur ɗin nan na Najeriya ne, in so da gaske ake, a bashi kyauta, ya fitar da kuɗin cost of production kawai, abin da ya sarrafa shi, a caji 'yan Najeriya shi. Magana ta biyu, barista, magana Kenya da muka yi, Kenya chilling. Ai Kenya tana da shugabanni da take yunkurin taimakawa al'ummarta. Saboda Kenya ba ƙasa bace da take da arzikin man fetur irin Najeriya. Ba ta da shi. Shi crude ɗin fita take ta siyo shi. Ka gane ko?
Ɗanyen man.
Eh, ka gane ko? Kuma tataccen ma misali.
Siyo shi take. Kuma ta tace shi a gida.
Wani lokacin tana fita ta siyo tataccen ma. Ka gane, amma maimakon ta fita ƙasashen duniya ko ta fita Turai, da yake ita ta yadda cewa ƙasa ce da take shugabanni ba bayi ba ne ba su. Sai ta ce maimakon ta fita ta canza dala ta je ta siyo, to dan me ba za ta haɗa kai da Saudiya ba ta ba ta Kenya cilin a sayar mata? Kuma aka samu wannan reconciliation din, ta saida mata. Ka gane, suna nema wa al'umma su sauƙi. Mu kuma a zahiri abin da yake faruwa, ka gane ko, duk hanyar da ka san talaka zai samu sauƙi a ƙarƙashin man fetur, mutanen nan sai sun toshe shi. Tun waɗansu mutane suna musu uzurin cewa da gaske suke yi, har sun bari an gano cewa duk maganganun su ba gaskiya ba ne. Ka fahimci me nake nufi? Abu ne wanda bai wuce Najeriya ta yi shi ba.
Allah ya kyauta, kamar babu da lokaci.
Ka san Muzammil, kafin abun nan.
Na.
Ka san akwai lokacin da Hamid Ali, tsohon shugaban
Na.
Hukumar custom.
Yake karyata issue din cewa 66 miliyan Liters da ake sha duk sati.
Liters. Lita miliyan 66.
Ka san NNPC ta ce lita miliyan 66 ake sa kullum ta Allah, ka gane ko, a Najeriya. Wanda kuma daga baya Tinubu shi kuma izo ice tun da icire subsidy yanzu mai ya koma lita miliyan 30 daidai ake sha. Meaning cewa lita miliyan 32 ta ragu. To kaga ni a alkalama simple in ka kalla, inda waɗannan maganganun guda biyu da akwai gaskiya a cikinsu, to da tuni yanzu farashin man fetur ya kai. Wannan shine kawai abin da za a yi la'akari da shi.
Allah ya kyauta. Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad, ban san kai ya ka kalli a wannan batu na Dangote da shawarar cewa janye tallafi ba.
Muzammil, watan halin da Najeriya take ciki da kuma makomata da kuma makomar ɗan ƙasar, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda na faɗa maka a wannan fili, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, ya fi so shurin masaki. Abin da nake faɗa maka a dunkule nake so in faɗa maka, watan an riga an ɗora tattalin arzikin ƙasar baki ɗaya a wannan tsari na faɗa maka na imperialistic neoliberal economics policy, watan tsare-tsaren tattalin arziki na Bankin Duniya da Bankin Lamuni. Saboda haka su suka haifar da waɗannan duk abubuwa na faɗa maka a dunkule. Na faɗa maka shine na faɗa maka na farko, duk wani ɓangare na tattalin arziki a ta ƙare-ƙare, a ta ƙare-ƙare, a ta ƙare-ƙaren kuɗaɗe. Yadda na faɗa maka, baki ɗaya za a durƙusar da tattalin arzikin, a talauta ƙasar, a tsiya ƙasar, kamar yanzu yadda muka tsinci kanmu a halin da muka tsinci kanmu a yanzu. Na faɗa maka duk wani abin da muke cewa alƙalima na ci gaban ɗan adam, to ina faɗa maka an riga an rusa su a Najeriya. Na farko, maganar tsaro, kaga babu shi. Na biyun su, na faɗa maka maganar tsaro na abinci babu shi, maganar tsaro ta lafiya babu, tsaro na makamashi babu. Saboda haka duk wani abin da ka sani yau wanda zai kawo ci gaban ƙasa babu shi. Saboda haka maganar da Aliko yake, ai zaka ga ya zama irin abin da zaka ce wa mutum ne confused fellow. Kuma baki ɗaya tsarin tattalin arzikin, kullum ina faɗa maka, is based on oligopolistic monopolistic economy. Abin da muke ciki kenan. Saboda haka ƙasa ce na faɗa maka da aka samu karnukan farautar Bankin Duniya da Bankin Lamuni da Yammacin Turai, yanzu su ne da madafun iko a ƙasar nan. Saboda haka shi kuma Aliko, na faɗa maka, ai yau kaji ya faɗi wannan zancen, gobe ya faɗi wannan zancen, saboda baki ɗaya na faɗa maka ɗan juma ne da ɗan jimbai. Saboda haka ya zo ya magana ma wai a janye tallafi, to ina tallafin? Shi ma ya zo ya mana bayani, ko ba gane ba, ko a naira ko a dala. Kullum ina faɗa maka ina tallafin yake. Kuma ina faɗa maka gurɓataccen mai ko kuma ɗanyen mai na gyaɗaɗi 100 ne, ba na gyaɗaɗi 10 ba. Fetur, gas, kananzir, man jirgin sama, iskar gas da ake dafa abinci ba shi ne arzikin ba. Arzikin na faɗa maka yana cikin waɗancan special products ɗin. To saboda haka yanzu fa kana gani kwanan nan ran Litinin ɗin da ta wuce, ka duba jarida, duk da ban going into details ba, kuma haka ne kuma gaskiya ne, Daily Trust, abinda ake sai da mai a Libya naira 57. Libya da bata da gwamnati, Libya da a dare take, Libya da bata da CBN, kuma har yau da faɗa maka a Libya dinar 4 zaka bayar a baka dala 1. To ina wannan ƙaryace ƙarshen da ake maka na foreign reserve? Ina ƙaryace ƙarshen da ake maka ta dala? To ƙasar ma da babu gwamnati kenan. Ƙasar da suka je zero ma production level ɗinsu, ba ma sa iya haƙo man, amma ba su taɓa ƙara wa ɗan ƙasa kuɗi ba, su ce a yau bari mu ƙara kuɗi, bari mu karya darajar kuɗin mu, bari mu azabtar da ɗan ƙasar nan. Har yanzu ina faɗa maka kaɗan ɗin taliya naira 400 ne baki ɗaya a Libya. Kuma yanzu ka je na faɗa maka Egypt, Misira, mai na faɗa maka fetur kala biyar ne, daidai kuɗinka daidai shagalinka, wanda tattalin arzikinka, wanda iya kuɗinka zai iya baka shi zaka saya. Saboda haka wannan ya bi na faɗa maka yarima ne a shakiɗa. Saboda haka abin da gwamnatin tarayya take so yayi kuma ya faɗa, ka gane, kuma ya pleasing ɗin gwamnatin tarayya, watan ya faranta musu ciki. Saboda haka yanzu na faɗa maka kana gani fa, in ka bi titi yanzu sai ka ga a Daidaita Sahu guda 100, sannan zaka ga mota guda uku. A yanzu na faɗa maka a birnin Kano, banda waɗansu jihohin. Saboda haka na faɗa maka kana gani duk wannan tsare-tsare, na faɗa maka munanan tsare-tsaren tattalin arziki ta kai ga ɗan Najeriya, ina faɗa maka loma abinci ta gagare shi, mutuwa yake saboda yunwa. Saboda haka in ka gangaro kuma wannan tsare-tsaren tattalin arziki wanda ka ga na faɗa maka kullum CBN tana implementing, na faɗa maka duk karnukan farautar su ne. Shi Cardoso na faɗa maka daga Citibank ya fito. Citibank ɗin nan bankin America ne. Saboda haka sun zo sun rusa maka darajar naira, kuma na faɗa maka suke ta ƙara kuɗin ruwa. Duk tattalin arziki a duniya, ina faɗa maka, je ka tambayi duk wanda ya san tattalin arziki, to rage kuɗin ruwa ake ba ƙara kuɗin ruwa ake ba. Saboda haka yanzu da suke ta ƙara ƙaran kuɗin ruwa, Muzammil, yanzu ina faɗa maka a shekara 3 da shekara 2 ta Muhammadu Buhari da wannan shekarun da Bola Ahmed Tinubu yayi, yanzu na faɗa maka ƙananan kasuwanci wanda aka shafe su suka collapse daga doron ƙasa a Najeriya sun fi miliyan 10. Saboda haka sai ka ga mun kowace ƙasa yanzu rashin abin yi. To saboda yaya za ka iya zuwa yanzu ka ci bashi haka kasuwanci? Kuma tattalin arziki na faɗa maka yana kaiwa yana komowa ne da irin na faɗa maka kuɗaɗe da yanzu mutane suke kaiwa banki, abinda muke cewa savings, savings ɗin ne ake bada bashi. To yanzu ka je bankin Kano yanzu kaf ka shiga bankuna, da wuya ka shiga yanzu a banki a Kano ka ce kana son naira 500,000 a baka, saboda ba cinikin ba a kaiwa bankuna. Saboda kuma wa zai je ya karɓo kuɗin ruwa yanzu? Babu. Ya ce zai zuba hannun jari a ƙasar? Babu. Duk kasuwanci da ga mutum yanzu ya je ya karɓo kuɗi a banki, to ina faɗa maka akasari, ina faɗa maka wallahi ba kasuwanci bane na Allah da Annabi. Yawanci na faɗa maka kasuwanci ne cin amana ƙasa ko na zalunci. Amma ba yadda za a yi na faɗa maka ka zo ka karɓo wannan kuɗin ruwan ka iya biyan kuɗin ruwan, sai kasuwancin ya rushe. To saboda haka za ka ga baki ɗaya in totality da rashin abin yi da maganar tallafi da ake da maganar wutar lantarki baki ɗaya za ka ga na faɗa maka cuta ce da cutarwa. Yanzu ba cewa suke an ƙara mana kuɗin wuta ba naira 225, amma kaga report da ya fito wai kuma ana har yanzu wai ana maka tallafi na naira kusan biliyan 180 a wata. Bayan na faɗa maka source of energy ɗinka a ƙasar nan kashi biyu ne, kuma Allah ya baka kafi kowanne samun shi da sauƙi a duniya, kuma ya baka shi malala gashin tinkiya. Na farko ruwan nan ba sayan shi ake ba, saboda haka hydroplants mu su Shiroro, su Kainji, su Jebba Dam, baki ɗaya ruwan nan ba sai ake ba. Kaga duk wanda aka sayawa da kamfanin nan ko kuma suke kawo mana wutan nan, riba kan riba. Sannan gas ɗin nan na faɗa maka mu ne na shida arzikinsa a duniya. In ka duba na faɗa maka ƙona shi muke a banza, abin da ake cewa gas flaring. Wannan gas flaring na faɗa maka gwamnan nan da nan su kwashe gurɓataccen man. Na faɗa maka waɗannan turawa da karnukan farautar su na gida da na waje su tsaya ta ƙasar ko ba gane ba, aka sa musu ma haraji na su dinga biyan dala 3 standard cubic feet. Abin da nake faɗa maka a wancan program ɗin da muka yi, muna bin su kuɗi sama da dala biliyan 12 ba sa biya. Amma duk waɗannan abubuwa, a ƙara maka haraji, a ƙara maka kuɗin farashin kaya, a yi maka ninkin ba ninkin, ninkin ba ninkin, a baka bashin ƙarya wanda zai jefa ka ƙangin bauta, ba kai ba ma 'ya'ya da jikoki da taɓa kunne. Duk fa yanzu abubuwan da ake ta yi kenan. Amma ina faɗa maka baka taɓa ji ita Bankin Duniya ko Bankin Lamuni ta ce musu a'a na farko ku gina matatan mai sababbi ba. Baka taɓa ji sun ce maka kai gidan wuta ba. Baka taɓa ji sun ce maka ka rage kuɗin ruwan banki ba. Yanzu kai googling Indonesia, kuɗin ruwa Indonesia na faɗa maka 3% ne, kashi 3% ne. Ka je wurin sai Ingila ɗin bai fi kashi 5 ba zuwa kashi 6. Amma yanzu kai kana ba da kuɗin ruwa a kusan kashi 32%. To ka faɗa min wani kasuwanci zaka je kai ka karɓo miliyan 1 tashin farko da charges da komi, banki ta caje ka 350. Kuma na faɗa maka ba simple interest bane, compound interest ne. Kullun haihuwa suke, kullun haihuwa suke, ba ma kullun ba, duk sakan duk minti kuɗin haihuwa suke. Saboda haka ka faɗa mun ya za a yau ba za ka ga baƙin talauci da fatara ta addabi ɗan Najeriya ba.
To ka ji Honorable Amana Lawal Muhammad, muna godiya, Allah ya da kai lafiya.
Ce masu to mun da sako na.
A yana jin ka ai.
A to ban yaya ka to mun da.
A so shi kenan. Za mu leƙa sashen mu na talla, da mun dawo shirin namu zai ɗaura.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Al'ummar Kano da ma sauran sassan jihohi, a albishirinku, shahararren kamfanin zirga-zirgar maniyata aikin hajji da umara wato Iminasta Travels and Tours suna sanarwa da maniyata aikin hajji cewa hukumar Saudi Arabia ta shirya tsaf domin gudanar da shirye-shiryen aikin hajjin shekara ta 2025. A don haka ne kamfanin Iminasta Travels and Tours Limited ke sanar da ku sun yi kyakkyawan tsarin fara karɓar kuɗin ajiya wato adashin gata ga maniyatar aikin hajjin shekarar 2025 mai zuwa. Sun tanadi ragi na musamman inda za su zabtare kaso 10% ga waɗanda suka fara saka kuɗin ajiya a asusun kamfanin. Ku dai ku garzayo kamfanin Iminasta Travels and Tours, kamfanin da babu wuru-wuru. Adireshinmu na lamba 450 Tukuntawa kan titin Gidan Zu. Don neman ƙarin bayani 08099996712. Za ku iya samun mu akan email address ɗinmu na iminasta@yahoo.com.
Umar ala sai bana mata shirya domin sauƙaƙa muku aikin haji.
Barkanmu da dawa. Kamar Bello Basi, a gurguje. Ana tsaka da wannan gaba kuma sai muka ji shugaban kasa ya ce zai yi sauye-sauye a ministocinsa. Wannan yana nufin yana so ya kawo gyara a cikin gwamnatinsa. Ya kuka kalli wannan gyara, za a iya samun sauƙi ta fuskar aiki kenan?
Muzammil, abu ne mai kyau a ce ana iya canza shugabannin majalisar zartarwa wato ministoci duk bayan shekara guda domin a samarwa da al'umma tartibin shugabanci wanda za su gani a ƙasa. Daman duk gwamnatin da ta san me take tana waigawa ta samar da irin.
Wannan canjin, saboda abu ne mawuyaci a samu shekaru ana gudanar da mulki ba tare da kaga wanda ya gaza a cikin kunshin majalisar zartarwa ba. To amma abin da manazarta da dama suke nuna wa ita gwamnatin shugaba Tinubu yatsa, ana zaton cewa kawai wannan wani akwalan taku ne ko kuma ba wa 'yan Najeriya kafa kai tsaye, ba wai da gaske ake ba, ana neman sauyi ne akan wanda ya gaza. Muzammil, tun a lokacin da shugaba Tinubu ya zaɓo ministocinsa, an nuna masa yatsa da dama kan cewa akwai mutane da yawa waɗanda ba su cancanta ba. Akwai mutane da yawa waɗanda ake musu zargi manya-manya na samartaka bera lokacin da suka samu madafun iko a mulkin jiha ko kuma waɗansu ministries da suka cire. Kusan ba a taɓa kunshin ministoci waɗanda aka tara taron mutane da aka musu zargin sata irin wannan kunshin ministocin shugaba Tinubu ba. A cikinsa akwai tsohon gwamnan jihar Zamfara, ƙaramin ministan tsaro ne yanzu, Bello Matawalle. Kar ka manta hukumar EFCC hukuma ce ta gwamnati wacce duk sanda ta yi zargi na sata, to dole wannan zargin ba zargi ba ne wanda za ka yi ko zan yi. Dole akwai abin da su barista suke ce masa prima. Akwai wani abu kai tsaye mai kama da gaskiya da tito gaciya da shi kafin ta yi wannan zargin. Kar ka manta hukumar ce ta zarge shi da badakalan naira miliyan 70,000 kuɗin jiharsa, miliyan 70,000 kuɗin jiharsa lokacin da yana gwamnan Zamfara. Amma gwamnatin Tinubu, duk da kasancewar wannan sunna tsohuwar gwamnati ce ta Buhari ya raya kai tsaye, ɗauko mutumin da ake zargi da sata, wani ma yana kotu, a bashi mukami na minista. An yi a zamanin Buhari, ya zo ya maimaita, aka ɗauko irin su Bello Matawalle aka ba su ministry mai mahimmanci irin ta tsaro. Muzammil, maganar zargin da ake musu ta zo ta wuce. To in har gwamnati, Muzammil, za ta ɗauko mutane waɗanda gazawarsu da kasawarsu ta bayyana a lokacin da suka riƙe wani mukami a baya kuma da ganganta ba su mukami, to dan me daga baya za ta dawo ta kalli al'umma tana ce musu cewa za ta samar da sauyi wanda ya gaza? Kaga magana cewa akwai wani akwalan taku ko kuma wani tsari mai kama da bawa 'yan Najeriya kafa, akwai kamshin gaskiya a ciki. Kuma masu nazari da dama suna faɗa, Muzammil, cewa akwai tunanin cewa ita gwamnatin Tinubu tana son ta nuna wa 'yan Najeriya cewa akwai bambanci na sauyin gudanar da mulki tsakaninta da tsohuwar gwamnati ta Buhari. Misali, tsohuwar gwamnati ce ta Buhari, in zaka tuna, in ji masu lura da al'amuran yau da kullum, an nuna mata yatsa kan cewa gwamnati ce wacce in har aka baka mukami to ka zo ne, ku ne na bara, ku ne na bana, ku ne na shekarar basasa. Zaka ci karanka babu babbaka, in kaga an canza ka to ka saba wa wani mutum ne wanda shine mai faɗa a ji a cikin gwamnatin, amma ba wai dan ka gaza ba, inda kaga an cire ka. To in ji masu lura da al'amuran yau da kullum, maybe wannan abin ne gwamnatin shugaba Tinubu take so ta nuna wa 'yan ƙasa cewa da gaske take yi, tana tausayin al'umma kuma ta damu da tsarin gudanar da mulki. Muzammil, in wannan ne, sauye-sauyen ministoci ba shi kaɗai ake da buƙata ba. Akwai bangarori da dama na gwamnatin wanda sun gaza, tun daga kan ɓangaren namba ɗaya na mulkin, wato shugaban ƙasa, akwai gazawa da kasawa waɗanda gabaki ɗaya manufofin Tinubu duk 'yan Najeriya an haɗa kai, babu musulmi, babu kirista, ba ɗan kudu, ba ɗan arewa. Policy na gudanar da mulki nan Tinubu ba a alfahari da shi. Saboda haka in canji ake nema, zai fara samar da canji daga kan manufofin gwamnatinsa, domin 'yan Najeriya ba sa tare da wannan manufofin. Na biyu, Muzammil, ba iya ministoci ba, har shugaban kamfanin NNPC, inda gaske ne, ya kamata tuni a ce an cire shi, bai ma kamata a ce an dawo da shi ba. Saboda babu wani ci gaba da aka samu a ƙarƙashin harkar man fetur a shekarun da ya a zamanin Buhari. To dan me gwamnatin Tinubu ta kawo shi? Kuma bayan ta kawo shi aka zo ana samun abubuwa na kasawa da yawa. Muzammil, ka dawo CBN, irin akwalan takun da Emefiele na shekara da shekaru wanda Buhari ya bashi, irin shi ake yanzu. Wani ci gaba aka samu? Saboda haka ni a waje na, Muzammil, wannan issue na sauya ministoci bai da bambanci da kawai abu ne wanda shugaban kasa yake son ya yi, waɗanda Allah ya yanzu sun ci na shekara ɗaya za su tafi, a kawo kuma waɗansu 'yan gatan su ɗora daga inda aka tsaya. Amma ga baki ɗaya manufofi da tsare-tsaren gudanar da mulki yana zuwa ne daga ɓangaren shugaban ƙasa. Inda akwai kyakkyawan aniya daga ɓangaren shugaban ƙasa nan ba ɗaya, Muzammil, za a samu kyakkyawar aniya a tsarin gudanar da shugabanci ta kowace irin fuska. Shi yasa na sha faɗa a teburin nan, mulki wani abu ne wanda ake samun gyara ta sama, ba a samun gyara ta ƙasa a tsarin gudanar da mulki a kowace ƙasa a duniya. In akwai shugaba mai sa ido wanda zai sawa na ƙasansa namba 9 ido, to namba 9 wajibi ne ya sawa namba 8 ido, namba 8 sai ya sawa namba 7 ido, namba 7 zai sawa 6, zai sawa 5, 4, 3, 2, 1. Ka gane ko? Wannan shine mulki na gaske. In aka samu tartibin shugabanci, ba wani mutum da zai zo ya rashin daidai, har 'yan ƙasa ma sai sun
Allah ya kyauta. Barista, ban sani ba ko ka kalli kai sauyin da Tinubu ya ce zai yi a kunshin gwamnatin sa, zai yi sauye-sauye, ka kalli shi a matsayin ci gaba misali?
Ka san a shi a mulkin demokaradiyya da kuma duk tafiya akwai mutane da ake samu 'yan riza waɗanda suka gaza, a cire su a kawo masu jini a jiki. To yanzu abin da shi shugaban ƙasa inuna zai yi, ka gane ko, shine zai yi abin da ake kira da suna cabinet reshuffle, ka fuskanta ko, wanda ɗaya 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 an yi earmarking ɗin ministoci at least guda 11 ake son za a yi.
da suka gaza
Waje da su. Ka fuskanta ko?
11.
To Bayo Onanuga, mai magana da yawun shugaban kasa, a yanzu abin da ike cewa gwamnatin Tinubu ta daɗe tana yi wa 'yan Najeriya abin alkhairi kala-kala.
Na. In ji shi.
Eh, amma 'yan Najeriya ba sa ganin wannan abin.
'Yan Najeriya ba sa ganin alherin.
Eh, saboda haka su kuma ministoci, ka fuskanta, da yawa kunya suke ji su fito TV, kunya suke ji su fito a rediyo, ka gane ko, su kururuta aikin Tinubu.
Idan sa
To wannan Wai akwai waɗanda su suke da jin kunyar su fuskanci kyamara.
Kunya kuma. Shi?
Abinda jawabi yake faɗa, akwai waɗanda suke jin kunyar su fuskanci
Ministocin Tinubu na jin kunyar su zo su faɗi manufofinsa al'umma.
Su faɗi ci gaban da ya kawo Yawwa.
al'umma, su faɗi ci gaba da aka kawo a ƙarƙashin ministrorinsu, ma'aikatansu, tare da cewa Tinubu yana yin abubuwa kala-kala na alkhairi. Ka fuskanta ko? To saboda haka ko dai su fita su ci gaba da tallata wannan hajar, ko kuma in lokaci yayi ai waje out da mutum.
To in haka ne kenan ba akan gazawar su ta aiki ba ce, akan gazawar tallata abubuwan da shugaban ƙasa yake yi.
To idan ka kalla, ka fuskanta ko, abinda wannan abin yake alamtawa kuru-kuru kenan, ka fuskanta ko? To amma shi duk sa'ilin da aka ce yau ga gwamnati tana aiki nagari, tana ni'imta al'umma, ka gane ko, ba ka buƙatar talla.
Ba sai an tallata ba.
Shi talaka shi zai dinga yi maka talla.
An mun kaza, an mun kaza.
Da na da shugabanni da na yanzu, kowa da halinsa ake siffanta shi. Yanzu akwai shugabannin da an faɗe su ake cewa da su Allah ya ƙara musu daraja, waɗanda ba su da yanzu. In ka faɗi Malam Umar Yar Aduwa, in ka faɗi General Ibrahim Badamasi Babangida, ka fuskanta ko, zaka ga mutane suka yi musu son barka da kyakkyawan fata abin da suka yi. In ka faɗi waɗanda suka tafi suka bar Najeriya a cikin wannan halin da waɗanda kuma suke ƙara sa Najeriya a cikin wannan halin, su ma akwai irin nasa ambatan da ake musu. To saboda haka shi nagari na kowa, mugu sai mai shi, ka fuskanta ko? To saboda haka kai da kake yi wa mutane abin alkhairi, ai kai baka buƙatar cewa wani ya zo i tallata ka. To saboda haka ni a fahimta ta, ai tun daga farko ai akwai mutanen da wallahi tallahi su ma kamata a ce sunan su ya kai list ɗin ministoci ba.
Kai ma kana tare da kwamar kenan akan wannan magana.
A da yawa da yawa, ka fuskanta ko? Ai shi minista ana ɗauko mutum ne mai hankali, mai hangen nesa, wanda iga jiya iga yau, ka gane ko, ike da experience, saboda wannan majalisar ministoci su ne suke haɗuwa da shugaban ƙasa a ɗauwa Najeriya mizani da za a sata. Amma ka gane ko, ba irin ɗan nanayen da ba a gani ba a cikin zubin mutanen da ake cewa ana son su zama minista. Wasu sun kai labari, wasu ba su kai ba. Kuma tun da Allah ya kaddara Najeriya yanzu fa, ka san minista nawa ne a Najeriya? Minista 45 ne da mu a Najeriya.
45.
For the first time ba a taɓa wata gwamnati da ta ɗauki bangar ministoci irin waɗannan ba.
45.
Kuma ka fuskanta ko, da yawa abubuwan da yake faruwa ga talaka, yadda ike ji a rayuwarsa, zai gaya ma waɗannan mutanen shi a wajensa taron tsintsiya ba shara ne.
Amma akwai babban minista, akwai ƙarami, akwai babba, akwai
In ka ɗauki jin daɗi na walwalar rayuwarsu, ka fuskanta ko?
Akwai babban minista, akwai ƙarami.
To ka ba yanzu al misali mu yanzu jihar Kano, ai duk da ƙananan muka rambanta, kuma ka kalli girman jihar Kano a siyasar Najeriya, kaga indirectly kamar haka yana alamta ma cewa ba mu da representation a Federal Executive Council.
Ba wakilci. Shi ƙaramin minista baya shiga?
Yana shiga, yana shiga, yana shiga.
Ba da su ake zuwa ba. Babban ministan ka shine wakilinka.
A suna shiga. Barista, suna shiga, da su ake council meeting.
Babban ministan ka shine wakilinka.
Da su ake council meeting.
To kuma dai menene dai babban ne da yake abubuwa bisa la'akari.
Saboda ai kai ƙaramin minista, ka gane ko, ai dan rakiya ne kai, ka fuskanta ko? Saboda zaka ga the actual power da take abun nan, inda zaka gane cewa babban minista shine tartibin minista. Ka taba ganin ma'aikatar shari'a an da mata ƙaramin minista? Kaga a duk ministoci da kwamishinoni, ofis din ministan shari'a da kwamishinan shari'a su kaɗai kundin tsarin mulkin Najeriya ya faɗi cewa mutum irin kaza ne zai riƙe wannan ofis din, sai yana da experience ɗin aiki na shekara kaza, ka fuskanta, sai lauya wanda at least ya kai shekara 10 yana aikin lawyer sannan zai iya zama minista. Ko baka taba ganin cewa an naɗa wannan ma'aikatar cewa ga ƙaramin minista ba. To saboda haka ka fuskanta ko, ni batun yabo, ai ka duba kaga kai kake aiki na gari, kyakkyawan ambato ibi bayan ka. Amma duk wanda ya zamanto sharri yake kullawa, wallahi ba abin da zai biyo bayan sa shi sharri.
Allah ya kyauta.
Saboda haka shi shugaba ai ba sai an tallata shi ba. Ka je ka yi alkhairi, ko ka kulle ƙofa alheri zai buɗe ƙofa ya biyo ka. Ka yi sharri, ko ka kulle ƙofa sharri zai hauro ya biyo ka ya nukurkusa ka. Shi yasa Allah duk da aiki na gari suke yi, sha suke yi waje alli lisanin suke fil akhirin, Allah ka sa min kyakkyawan ambato a waɗanda za su biyo bayana. Wanda kan mutum bai nagari ba zai ga ba nagari ba.
Allah ya kyauta. Saboda ne lokaci, akwai batu na Najeriya ta nemi a yafe mata basussukan da ta ciwo. Bashin ma ni ban san ko nawa bane, comrade.
Ta yanzu bashin Najeriya ai malala
An yi taron an yi taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ake cewa United Nations General Assembly ko? Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima shi ya wakilci shugaban ƙasa, a nan yake roƙon su a yafe wa Najeriya da wasu ƙasashen ma basussukan da suka ciwo. Za a yafe ɗin ba za a yafe ba, me yasa ya roƙi wannan, ya matsayin bashin yake? Ina ga sai dai mu bashi mako mai kamawa. Barista, ban san kai me zaka ce ba, gurguje dai kafin mu rufe.
To ka san Najeriya an kai ta ambaro. Kuma abun kunya ne ƙasar da take ita ce kusan na shida arzikin man fetur, ita ce tafi ko ina yawa a Afirka na jama'a, duk inda ake da yawa akwai arziki, kuma ta tashi, ka gane, a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ta bige da barar wai a yafi mata bashi. A fuskanta.
Kuma ba a daina ciwo bashin ba.
Kuma ba a daina ciwo ko mutanen nan ba mahaukata ba ne. Dalilin da suke baku bashi shine sun san riba da Allah ya tsine mata ya haramta ta, in suka baku ita, ita za ta jefa al'umma a wannan halin, ka gane ko? To kuma ta ina za su yafe muku? To saboda haka ni shugabannin ƙasashe na Afirka sun zo sun yi magana akan abubuwan da yake damunsa, kamar shugaban Senegal, ai abin da yake magana cewa mu mun daina biye muku, ku manyan shugabannin duniya, kun bar ƙasashen Afirka yankin Sahel ana ta zubar da jinin bayan Allah, kun kin wani abu, yanzu kuna damun mutane da cewa batun rigimar Ukraine da shauransu. Yayi attacking din Security Council, kwamiti mai kula da harkar tsaro na duniya. Ai irin wannan abubuwan, ka gane, Najeriya kashe mutanen da ake yi a Senegal ba irin na Najeriya bane. Najeriya wannan ta'addancin da ake zuwa ake a Zamfara, Kaduna, Niger, Kebbi, shi ya kamata a ga shugabannin Najeriya, ba mika kokon bara ba. Ka fuskanta ko? Kokon baran da kullum sake ciwo bashin kake yi.
Mako
bashin da zai tsaya ta al'ummar ka.
Ko lalubo mana me Kashin Shatiman ya je faɗa a gaban Majalisar Ɗinkin.
A yafe wa Najeriya bashi.
A ba zai
Muna fatan a yafe wa Najeriya bashi.
Amma kuma a daina ciwo bashi.
Ka nuna niyya kyakkyawa na ka daina ciwo bashi. Kuma muna fatan masu cewa musulun musulun ticket su fara yin kuma kira akan daina ciwo abin da ike riba, saboda riba Ce ita kuma take jefa mu wannan halin da muke ciki.
Allah ya kyauta. Kawar Bello ba sai a sallama da wasu sauraro.
Masu sauraro, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa inda rai da lafiya.
Amin. To mai sauraro, amara shi Kwamar Bello Basi din da kuma barista Umar Usman Dan Baito, sai Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad da ɗan yi balaguro, muna fata Allah ya da shi lafiya. Abba Haruna Idris a kowane mako yake tace wannan sauti domin shirin ya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa Allah ya kawo Najeriya sauƙi, kuma a ita addu'a Allah ya kawo Najeriya sauƙi. Amin summa amin.